Allah ta'ala ya sa mu ci jarabawa. Wancan annoba Allah kawada mana da ita, kar Allah ya maimaita mana shekara irin ta bara. Shekara ce mai tarihi ga duk musulmi a wannan ƙasar musamman ko kuma musulmin duniya. A wajenmu muna kallonta wata shekara ce wacce Yahudu suka gwada abin da suka gwada kuma suka samu fa'idar abin da suka samu. Aka wayi gari masallatai suna kulle, aka wayi gari aka kulle ɗakin Ka'aba, aka wayi gari ba aikin hajji ba, aka wayi gari sai da aka yi juma'a ɗaya bayan ɗaya mu a nan har 11. Masallatan juma'a ba a raya su. Ƙananan masallatan ma sai dai nan da can. Shi ma wani lokaci ana ibadan cikin ɗarɗar, cikin tashin hankali. Wasu masallatan wani sallan a yi, wasu ba a yi ba. Dukkan waɗannan yana daga cikin tahqiqat, tsare-tsare da tanaji da matakai da Yahudu suke bi don su ga sun raba mu da addini. Kimanin shekara 200 da suka wuce, an taɓa yin wani mashahurin taro a ƙasar Burtaniya, Ingila kenan. Abin da aka tattauna a kai ko ake ƙoƙarin tattaunawa a kai a lokacin shine ya za a yi da musulunci da musulmi. Mataimakin shugaban majalisa a wannan lokaci, ko kuma shi shugaban majalisan a wannan lokacin, ya ce ba za ku iya gamawa da musulmi da musulunci ba. Sai fito da Alƙur'ani daga aljihunsa, sai ce sai kun raba su da wannan. Ya ɗaga Ƙur'ani ya ce matuƙar musulmi na karanta wannan, suna aiki da wannan, to ba za ku taɓa samun nasara a kansu, sai kun raba su da shi. Na kusa da shi, kamar yadda nake zaune kusa da malam, sai ya ce magani. Da ya karɓi Ƙur'anin da ya sa hannu sai keke. Shugaban majalisa ya ce amma kai wawa ne. Ba ina nufin ka yaga ba, sai kun raba su da shi ne a cikin zuciyarsu. Abubuwa guda uku aka cimma a wannan zaman, abu guda uku ne aka ce in ana son ba za a samu galaba a kan musulmi ba, sai raba su da shi. Na ɗaya ya ce Ƙur'ani, na biyu ya ce aikin hajji, na uku ya ce masallatan juma'a. Shekarar nan 200 ba a taɓa samun galaba irin yadda aka samu ba a bara. Kar Allah ya maimaita mana. Abin da zai baka tausayi ya baka mamaki, wasu ba su san kutun gwilan da ke ciki ba, iyakan ganewansu kenan suka mara wa abin baya, har aka dinga yawo da malamai a garin nan. Yanda ka san za a je faɗa da Boko Haram, ko yanda ka san za a je faɗa da wato masu kidnapping. Ni na gani ne, ba labari aka bani. Motoci na jami'an tsaro, babu nau'in jami'in tsaron da babu a ciki. In ka ɗeba 'yan agaji, su ne kaɗai ba su a ciki. Amma 'yan sanda ne, sojoji ne, KASTLEA ne, civil defense ne, 'yan banga ne, duka an tattara an yawo a cikin garuruwanmu, a cikin anguwanninmu, An razana mutane an ce su kulle masallaci. Dukan waɗannan wasu daga cikin wanda suka yi aka yi wannan ɗin da su ba su san kutun gwila da munafuncin da tsarin da ke ƙasa. Wasu kuma suna sane, sai dai gwamnati ta fi ƙarfin kowa, ba su da yanda za su yi. Wasu kuma ba don ba su sani ba, ba don ba suna tsoron a yi wani abu da su ba, a'a, sai don abin da za su samu. Wancan abin da aka yi, aka zaunar da mutane kusan shekara ɗaya babu karatu, wanda masana suna cewa asaran da aka yi na ilimi a ƙasar nan, taɓarɓarewan karatu da aka samu a ƙasar nan, shekara 10 ba zai gyara shi ba. Shekara 10 nan gaba ba zai gyara shi. Makarantun gwamnati an lalata su, an taɓarɓare su tun daga farko da aka ce an kori ma'aikata, wai ba su iya teaching ba. Wanda shi jami'in da ke ƙoƙarin koran, irin waɗannan malaman su suka karantar da shi. Haka ne ko? Kaga nan aka fara rugurguza ilimi. Sai zamana makarantu babu malamai. Ƙwararrun malaman da suka yi shekara da shekaru suna karantarwa, wanda ko da ba su san tsarin karantarwan ba a ilmance, a aikace sun sani. Aka raba su da makarantun, sannan aka yi musu bita da ƙulli, aka kira su da sunan daƙiƙai, sannan aka ce suna cin kuɗin banza ne, suna cin kuɗin talakawa. Allah sarki, baƙon mugu ba na mutum ɗaya ba. Wasu suna ta murna, ko ba haka ba ne? Aka faɗo kan ma'aikatan local government, su ma ana ta murna. 'Yan kasuwa da sauran wanda ba sa aikin gwamnati suka ce a kuma a kakkaɓo su, kowa ya dawo. Ko ba haka ba ne? Aka waye gari kasuwanci an kashe shi. Haka ne? Bayan an kashe ilimi. Sana'o'i ma shi ma aka gurgunta shi. Ɗan makarantun da wato ya kamata, tun da gwamnati ta nuna ba da gaske take ba, an lalata makarantun. 'Yan private school ɗin da ya kamata talaka su kai 'ya'yansu, sai ya zamana an raba su da aikin da ba za su iya kai 'ya'yan nasu can ba. Wannan ya sa sai ta'addanci da sace-sace da fashe-fashe ya yi yawa. Har a masallaci a yi sata, a makaranta a yi sata. Mu ma satin da ya wuce ɗan na'uran da muke in za mu je wa'azi mukan ɗan yawo da shi. Kawai muka waye gari, kawai ba mu gan shi ba. Aka ɗauke. Ranar Juma'a nan da ta gabata, muka kwana da yara a masallaci. Muka ba da sanarwa, muka ce mun ba da ratan kwana 7 kafin mu dawo, don wata Juma'an za mu dawo. Wanda ya sace mana na'ura, wallahi, daga nan na ba da kuɗin mota aka tafi Legas. Da kuɗina, ban nemi taimakon kowa ba. Na ba da kuɗi aka je, na ba da kuɗin mota, na ba da kuɗin na'uran aka sayo. Muna aiki da shi, aka sace. Na ce to ba zan yafe ba. Saboda haka mun ba ɓarawo kwana 7. Ba za mu tsine mishi ba yanzu. Muna roƙon Allah ya taimake shi, ya shirye shi, ya dawo da shi. Shekaran jiya kawai aka ce mun gashi an dawo da shi an ajiye.
Na ce to Allah ya so shi. In ba haka ba, dama abin da muka yi niyya, waɗannan ƙananan yaran in mu zunubin mu yayi yawa, to akwai wanda su ba su san zunubi ba, ga suna. Su za mu sa, za mu dinga laƙanta musu tsinuwa suna Allah ya tsine. Mu sa masu tsinuwa a cikinsu, mu sa masu ansawa a cikinsu. Kaman yanda muna gab, muna gab da mu fara ma wasu mutane haka. Duk masu hana mutane, raba mutane da abincinsu. To muna gab da mu fara masu irin wannan. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, to shi kanshi a ce mun waye gari, bana gashi mun zo, na yi imani tun da muka tashi baran can zuwa banan nan wani bai sa, akwai wanda ba a sake haɗuwa ba sai bana. Dama daga cikin hikimar wannan haɗuwar namu akwai zumunci, ko ba wani? Akwai ƙarfafan juna wajen ibada. Takurawan da aka yi, wannan ya sa da yawa wasu a bara ko karatun Ƙur'anin ba su samu sun yadda ya kamata. Mun yi wani hikima a bara. Ga su malam, ni da na ɗeba tsammanin duk wani karatu sai ana bai wuci kwana 2 ko 3 da azumi ba, sai suka zauna suka yi wani nazari. Bai kamata a ce an zauna haka shiru-shiru ba. In ma dai sautin musulunci ne ba a son a ji, Ƙur'ani ne ba a son a ji, in an toshe wancan kafan to akwai kafafe dubu da Allah ta'ala ya buɗa wanda in an yi karatun za a isa. Hakan nan dai da daɗi ba daɗi a baran ga su Malam Abdul, haka za mu zo nan masallacin mu kulle ƙofa. Ba mu wuce mutum biyar zuwa 10. Mu yi karatu, sannan a ɗauka kuma a yaɗa. Wani iko na Allah, tun da muke karatuttuka a masallatai da makarantu, karatuttuka mu bai taɓa yaɗuwa irin yadda ya yaɗu bara ba. Tun da ake, wallahi, karatuttukan bai taɓa yaɗuwa irin yadda ya yaɗu bara ba. Ba wai a Zaria ba, ba a ina, a wurare mabambanta, har ƙasan waje. Muna magana da Sheikh Haifa, muna sharing idea da shi. Ya gaya mani yana zaune a falonsa sai wani ya kira shi daga ƙasar Saudi Arabia. Ya ce, "Wallahi malam, wato kawai haɗuwa ne jiki da jiki ba ma yi, amma kana cewa innal hamdalillahi ga mu a gabanka." Saboda wannan abu da Allah ta'ala ya kawo mana, ba manufarsu na kawo wannan yaɗa addini ba. Amma dai da yake Allah ta'ala ya ce, "Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu." Allah bai yadda ba hasken nan nashi sai ya cika shi ko da kafirai ba sa so. Sai ana amfani da na'urorin kuma aka isar da saƙonni masu yawan gaske. Allah mun gode maka. Daga wannan lokaci ne sai muka ga to ai mu ashe ma akwai wata salo ta da'awa wanda za a ci gaba da yi. Tun daga wannan lokaci sai muka ce to yanzu majalis namu inda ake karatuttuka mu, inda ake wa'azin mu, to mu samar da irin waɗannan na'ura wanda idan aka yi a nan muna da zaɓi biyu.
Muna da dama idan muna da wadata, muna da wadata a yanzu da ake yi, kuma ya zan ana kallon shi. Shi wannan wani TV ne da kuke kallon yanzu ɗin nan da ake karatun. Idan an so, akwai tsari da abin da za a yi, shi kenan kana kamar dai ana program a TV, kowa na kallo, irin live program ɗin nan. Sannan muna da zaɓi biyu: idan mun gama karatun, mu taskace, in za a yi wani gyara, in za a yi wani editing, a yi, a watsa shi, ba a Ƙaura ba, ba a Zaria ba, ba a Kaduna ba, ba a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya. Kuma idan an masa wani shirin da aka taskace shi, in dai duniyar tana nan, to karatun na nan. Allah, mun gode maka kan wannan ni'ima da kai mana. Saboda haka, abu na gaba da ya kamata mu ja hankali yau, ba buɗe karatu za ba karatu ne za mu yi ba. Dama galiban idan mun zo rana irin ta yau, mukan yi jawabai ne, sannan mu fitar da tsarin yadda muke fatan karatun ya kasance. Amma dai tun da mun zo da cikin muna zakari da murna akan bana an sakin mana mara, to dole mai waiwaye adon tafiya. Waɗanda duk suka takura mu, Allah ya takura su. Wanda duk suka raba 'yan uwanmu da hanyar abincinsu, su ma Allah ka raba su da nasu. Annabi ne ya addu'a, ya ce, ya Allah, duk wanda ka ba shi mulkin al'ummata ya sauƙaƙa musu, ya ji ƙansu, Allah ka sauƙaƙa masa, Allah ka ji ƙanshi. Ya kuma ce, duk wanda ka ba shi mulkin al'ummata ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mishi. Saboda haka dan ka ce Allah ya tsananta mu wanda ya tsananta wa mutane, wallahi ba kai laifi ba, bal ma ka yi koyi da annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba dangane da azumin nan ko dangane da watan nan, falalan watan nan kowa ya sani. Wato jimillan abin da ke cikin watan abubuwa ne guda huɗu. Na ɗaya dai ibadan azumi. Ibadar azumi, ka tabbatar kana azumi. Ƙaramar lalura kar ya hana ki azumi. Ke da kike kallon kin tsufa ba za ki iya azumi ba, jarraba ne. In kika jarraba kika ga tabbas ba zai yi ba, sai ki aje. Ba kawai bana na cika shekara 70 baran aje azumi ba. Ba wanda ya ce da ka cika, ai abin ba birthday ba ne, ba kuma aikin gwamnati ba ne. Wa abun rabbaka ne hatta ya atiyaka laifi. Yanzu ga tsofaffi nan, ga wata nan, ga wasu nan a gaban nan, ga su har yanzu shekaru ya ja, tsufan ya ɗan nuna, amma suna ta ƙirƙirawa, suna iya zuwa makaranta, suna iya buɗe Ƙur'ani su karanta, kuma komai baya ɓace musu. To sannan kuma a daidai lokacin za ka iya samun kashinsu wanda bai kai su shekaru ba, amma baya iya takawa. Za ka iya samun wanda bai kai su shekaru ba, ƙwaƙwalwar shi ba ta birkici. Za ka iya samun wanda bai kai su shekaru ba, ba zai iya azumi ba. Shi yasa idan an ce iya azumi da tsufa, ba a ayyada shi ko a ƙayyade shi da wasu shekaru ba. Wallahi wani sai ga tsufa ya bayyana mishi, ya shekaran shi 60, amma kai ka ce 80 ne. Ku dai kalle ni, ba wace shekara 10 ba, amma kun ga. Ko ba haka ne ba? Yanzu in ba wanda suka san da suka san ƙuruciya na ba, in aka ganni yanda zaka aje ni ko ai ke da zai wuce yanda nake. Wani mutum ya taɓa zuwa ƙofar gidanmu, sai ya samu babban wanmu fa, sai da Allah kira min yayanka. Ya ce yayana kuma a gidan da ce, ya ce wane? Ya ce Malam Bello. Ya ce sai ya tsaki. Sai Allah mana gudu. Saboda haka bai da adadi da shekaru.
A'a, ya danganta ga irin wato baiwan da Allah ya yi maka. Ina fata mun gane. Haka nan ke da kike da ciki, ba za ki ce ina da ciki kawai ba zan azumi ba. Haka nan ke da kike da shayarwa, ba za ki ce ina shayarwa kawai ba zan azumi ba. Haka nan ke da kike da wani kwantaccen ulcer ki da bai tashi sai Sha'aban. Ko ba haka ba ne ba? Eh mana, za ka ga sai Sha'aban sai ta fara wa ƙirji, wuya, baya. Duka dai take-taken ba ta zan ta yi azumi. A'a, sai kin fara ne kin ga ba zai yiwu ba. Wato wahala da jin jikin da ake nufi kawai a shari'a fa ya bambanta ga irin yadda kuke ɗaukan wahala. Ina fata mun gane. Saboda haka mai ciki sai kin jarraba, mai shayarwa sai kin jarraba, mai ulcer ko wani lalurar rashin lafiya sai kin jarraba kika ga ba zai yiwu ba gaba ɗaya. To sannan sai ki aje azumin, sai ki koma a mataki na biyu. Idan ciwo ne wanda ake sa ran warkewa, Allah ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan kuma wani ciwo ne wanda ba a tunanin warkewa irin su tsufa da sauransu, shi kuma sai a ciyar. Idan matsala ce ta ciki ko kuma shayarwa, bayan an ji tsoron Allah an tabbatar ba za a iya ba, idan an sha, fatawa uku malamai suka yi tsakanin wanda suke kallon za a ajiye azumin da ciyarwa kawai za a yi, da wanda suke kallon za a ajiye azumin za a rama azumin babu ciyarwa, da wanda suke kallon za a ajiye azumin za a rama azumin kuma abin nan za a ciyar za a rama azumi. Fatawa mafi sauƙi wanda ni na fa karkata shine za a ciyar. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Sannan kuma bugu da ƙari, kun ga kenan wannan azumin da muka ce abu huɗu ne wannan watan ya ƙunsa. Kun ji mun ce azumi. Kun ga azumin nan ma za ka ga ba kowa Allah ke ba shi ikon yi ba. Yanzu cikin ku nan akwai wanda ba su azumi. Saboda sharaɗin, ɗaya daga cikin sharaɗan da ake sai an cika za a yi azumin, akwai cikakken tsarkin da babu haila ko kuma haihuwa a tare da mutum. Jinin abi, ko ba haka ba ne ba? Wata ko watan tun a farko ya zo mata a haka, kaga ba da damar ta azumi. To sai ki kula. To da baki azumi, shikenan babu ibada, ba wani ibadan da ya daidai da ke kuma? Akwai. Abu na biyu da azumin nan ya ƙunsa, akwai sallah. Sallah. Wanda yake shi ma wanda ke cikin irin wancan lalurar ba za ta yi ba. To kin ga ashe, har idan ya zamana akwai wasu kwanuka da ba za ki sallah ba saboda lalurar da kike ciki. Kin ga ashe a kwanukan da ba ki da lalura ya kamata a ce kin ala'i, bi ma'ana kin yi zage dantse, kin yi ibada, wato kar a waye gari a ce kin yi sakaci da wata nafila, ballantana farali a kwanukan da kike lafiya. Ɗazu muke gaya wa 'yan uwa maza, muke lissafi su a matsayinsu na maza, mutum yana da damar a ce a duk ranar duniya tun daga Ramadana ɗin nan a ce ka yi sallah raka'a 50. Idan ka yi 50, 50 sau 30, kaga ka yi raka'a 1500 kenan. Kowane raka'a yana ƙunshe da sujada guda biyu. Babu inda bawa ya fi kusa da Ubangiji irin lokacin da ya sujada. Idan ka yi sujada guda biyu sau 1500, kaga za ka samu ibada guda dubu, za ka samu sujada 3000 kenan. Ta ki ga kaman yayi, a bai yawa ba. Duba ga yanda za ki tsara. Sallolin farillai ɗinki guda 17 ne raka'o'insu. Subahi kina biyu, azahar kina huɗu, la'asar kina huɗu, magariba kina uku, isha'i kina huɗu, raka'a 17. To kin sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karantar da mu cewa wanda duk ya sallaci sallah raka'a 12 cikin dare da yini, bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Shine waɗannan sunanin rawatib ɗin da ake yi.
Nafila raka'a biyu ko huɗu kafin azahar, nafila raka'a biyu bayan azahar, nafila raka'a biyu kafin la'asar, nafila raka'a biyu bayan magariba, nafila raka'a biyu kafin isha'i, nafila raka'a biyu bayan isha'i. Idan kika sannan nafila raka'a biyu bayan ɓullowar alfijir kafin a sallaci sallar asuba. Idan kika haɗa su za su baki raka'a 12. Wanda duk ke son Allah ya gina mai, ya ƙara gina mai, ya ƙara ya gina mai gida a janna, ya kiyaye waɗannan sallolin. Sai dan kin samu kin yi su. Ga 17 nan naki, ga 15 nan nawa kenan? 29 kenan. Haka ne ko? Sannan sai ya zamana Allah ya taimake ki, tarawihi raka'a 11 shine mafi yawancin raka'o'in da ake a masallatan. Aka ce kin sallaci raka'a 11 na tarawihi, kika haɗa da 15 can, kika haɗa da 17 can, kin ga kin samu raka'a 40 kenan. Haka ne ko? Sannan Allah ya taimake ki, kika yi sallan walha, raka'a biyu ne, raka'a huɗu ne, raka'a takwas, shida ne, raka'a takwas dai. Ɗauka ma raka'a biyu, ɗauka raka'a takwas, kin ga kin samu 48 a matsayin ki na mace. Ko ba haka ba ne ba? Za ki alola, yanzu za ki zo masallaci, da kika shigo masallaci kin yi tahiyatul masjidi, kin ga kin samu raka'a 50. Ko ba haka ba ne ba? Shafa'i da wutirinki ya shiga cikin tarawihi ai. Wato dai aƙalla dai kun ga za ka iya sama da 50. Amma dai a nan in ka kiyaye 50 ɗin nan ma, yau kin yi, gobe kin yi, kin ga ki duk in kin yi alola ana son ki nafila. Duk in an shiga masallaci ana son a yi nafila. Ko ba haka ba ne ba? To duk ki haɗa da waɗannan, sai ki ga a kwanukan da ba kya sallah na kwana uku ko huɗu ko biyar, idan Allah ya taimake ki, waɗannan nafilfilin da kike yawa kin ga ma kin cike wancan gibi. Ta da cewa dama ba laifi kika yi ba, haka Allah ta'ala ya ƙaddara miki kuma haka ya zaɓa miki. Ibada na uku wanda azumin nan ko wannan watan ya ƙunsa, shine watan nan ya ƙunshi abin da ya shafi ciyarwa. Ciyarwa. Haka ne? Ciyarwan nan dukkan abin da Allah ta'ala ya ba mutum iko na ciyarwa. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wanda ya ciyar da mai azumi, Allah zai ba shi lada na kwatankwacin ladan da ya ba wanda ya ciyar, ba tare da wato ya rage ma shi wanda ya yi azumin komi ba, saboda wanda zai ba da abin ai mai abin ne, ko ba haka ba ne? To saboda haka, musamman a waɗannan kwanukan da ake ciki, kai kaman ka ce yaumin ne zi masgaba, wani yini ne ma'abocin yunwa. Kar ki mamaki wata bawar Allah, wata baiwar Allah ba ta samu abin da ta yi sahur ba. Kar ki mamakin wata baiwar Allah, wato yanzu haka sai dai Allah ya kawo, amma ba ta san yadda za a kwashe idan rana ta faɗa ba. Haka ne? To a lura da irin waɗannan, wanda ake a gida a ɗaya, wanda ake anguwa ɗaya, wanda ake gari ɗaya, a taimaka masa sai Allah ta'ala ya taimake mu. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa. Sannan abin nan, daidai da irin dabino ɗin nan, daidai da irin fiya wata ɗin nan, gashi yadda za a yi azumi ne cikin rana, ko ba haka ba ne? Za a azumi ne cikin rana. Allah ya taimake ki, leda ɗaya ne, guda ɗaya ne ko guda ɗaya ne ko guda nawa ne kika ba wani, duk kin ci da mai azumi. Allah ta'ala zai ba da lada. To ballantana kuma a ce yanda ake ɗaukan karatun nan, kin sai wannan tripod ɗin 12,000. Ya kike kallo? Kun gane ku? Ballantana a ce ka taimaka wajen yaɗa wannan karatun, wani irin falala za ka samu? Allah ta'ala kaɗai ya san abin da za ka samu. To sannan ibada na huɗu da ke cikin wannan azumin, wannan watan shine karatun Qur'ani. Dama shaharul Qur'an, watan Qur'ani ne. Wato Allah ta'ala ya ce, "Shahar Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Watan azumi, watan Ramadana, wata ne da aka saukar da Alƙur'ani a ciki.
Wato malamai sun fassara kamar guda biyu ko uku akan wannan aya. Ko dai ana nufin a wani ayan, a surar, a abin nan, a watan aka fara saukar da Alkur'ani, ko kuma ana nufi a watan aka saukar da Alkur'ani gaba ɗaya a Lailatul Qadari daga wato Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, ko kuma a'a, a watan ne Allah ta'ala wato yake, wato a watan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani a cikinsa. Ala kulli halin, kuma dai ya ne dai ana nuna mana dai ana son a yawaita karatun Qur'ani. Mala'ika Jibrilu yana zuwa wajen manzon Allah sibitan Alkur'ani a duk watan Ramadan sallallahu alaihi wasallam. Watan ma da manzon Allah ya bar gidan duniya sau biyu mala'ika Jibrilu ya rinka zuwa, ya zo da safe, ya zo da maraice. Saboda haka kar a waye gari a ce azumi ya ƙare bike saukan Ƙur'ani sau kaza ba. Wanda Allah ta'ala ba shi iko ya iya karatu tarmazazai, to ya ɗauko tun daga Fatiha ya jare zuwa Nasi. Wanda kuma iyakan abin da Allah ta'ala ba shi iko ya iya karantawa izifi 30 ne, to ya dinga kai da komo zuwa cikin 30 ɗin nan. Wanda izifi 20 ne, wanda 10 ne, wanda 5 ne, wanda 2 ne, wanda 1 ne, wanda daga alamtara ne, shi ma ya ta yi. Duk da yake na san alhamdulillah mata yanzu an zage dantse har ma alarammomi gashi nan a cikin ku. Allah ta'ala ya ƙara basira. Amma dai almuhim abin da nake nuna mana, a dage a yi ta karatun Alkur'ani, Allah ta'ala zai mana gudunmawa. Sannan bugu da ƙari, babu laifi mu ambata kamar yadda muka saba ambatawa don tambayoyi na yawa. Wato abubuwan da sharaɗan da yake wajabta azumi. Na ɗaya dai, azumi yana zama wajibi ne akan balagagge. Wanda bai balaga ba azumi bai dole ne akan shi ba, amma kuma an so yayi, an so iyaye su tsaya su ga yayi. Magabata suna koya wa 'ya'yansu har ma su tanaza masu 'yar bebi ko abu don wasa, ta yanda idan ba suna azumin suka ji yunwa suka fara kuka, sai a ba su abin wasa su shagaltu da abin wasa har rana ta faɗa. Sharaɗi na biyu shine hankali. Wanda baya da hankali ba ɗauke, wanda baya da hankali an ɗauke mishi azumi. Amma rashin hankali yana da surori kamar haka. Ya waye a waye gari mutum tun daga ɓullowar alfijir har faɗuwar rana hankalin shi yana gushe. Wannan azumi bai hau kansa ba, kuma babu ramako a cikin hakkinsa. Na biyu, wanda shi kuma wato wanda hankalinsa ya gushe a wani ɓangare na yinin Ramadana, sannan kuma ya farfado a daidai wannan yinin rana bata faɗa ba, wannan zai dasa azuminsa kuma babu abin da ya shafi azuminsa. Sannan na uku, saboda haka babu ramako a kan shi kenan, azuminsa ya yi. Sannan na uku, wanda shi kuma aka sumar da shi a wani ɓangare na yini, ko kuma ya suma tun fitowar alfijir ke da har ƙarshen faɗuwar rana, bai san halin da yake ciki ba saboda ya suma. To wannan rashin lafiya ne, ba zai azumi ba, amma bayan sallah zai rama azumi, saboda wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Waɗannan su ne surori ko fuskoki na gushewar hankali. Sannan sharaɗi na uku cikin sharaɗin musulunci, sharaɗin yin azumi, mun manta da babban shine dole ne mutum ya zama musulmi. Wanda ba musulmi ba, ko da ya ce zai musulmi kara ya azumi, Allah ta'ala bayya so, ba zai karɓa ba. Sannan kuma har ila yau sai an samu cikakken tsarki da babu wato haila ko haihuwa a tare da mutum. Wanda jini ya zo mata ko daidai da ƙwayan zarra ne, in dai jinin al'ada ne, kafin rana ta faɗa, ko da ana sauran sakan 30 ya faɗa sai jini ya zo, ba azumin wannan rana. Kamar yadda kuma ko da bayan sakan 30 da ɓullowar rana sannan jini ya ɗauke, babu azumi a wannan rana. Sannan ba a ɗaura ma wacce ba ta azumi saboda lalurar haila a ce ba za ta ci abinci ba, za ta kama baki, a za ta ci abincinta ta ƙoshi, sai dai a kiyaye ci a gaban yara. Ina fata mun fahimci wannan. Waɗannan kusan Ne sharaɗai da sai an cika su sannan azumi ke hawa kan mutum. To akwai abubuwan da su kuma suke karya azumi. Aiwa, akwai maganan tafiya wanda dole mai azumi ya zama mazaunin gida, wanda yake shi matafiyi ne azumi bai hau kansa ba. Ko da ko sana'arsa ce tafiya. Kamar misalin direban da kullum sai ya je Kano, direban da kullum yana hanyar Legas, yana hanyar Fatakwal da ire-iren wannan. Gashi ana tsananin azumi, ana tsananin rana. Idan ya azumi akwai matsala. To wannan babu laifi ko da za ta kai mai sha Ramalana ne gaba ɗaya. Yana iya sha sai ya kintaci lokacin hunturu, lokacin da ake da gajeren yini, ake da ƙarancin zafi, sai ya rama azuminsa. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka dole cikin shurut akwai al'iƙama, wato adamin safar, sai mutum ya zama mazaunin gida ba matafiyi ba. Ina jin su ne ko? Na. Sannan to haka ne mutum ya zan ƙudura akan ce, wato mutum yana da iko shine kamar lafiya wa lafiya kin azumi. Saboda haka kamar yadda muka yi bayani a ɗazu, rashin lafiya baka da lafiya sai ka jarraba ne ka ga ba za ka iya ba sannan ne za ka sha azumi. Waɗannan shine shurut na azumi. Sannan akwai abubuwan da ke karya azumi. Abubuwan da ke karya azumi kamar yadda kowa ya sani. Na ɗaya jima'i ne wanda yana karya azumi gaba ɗaya kuma ya wajabtar da kafara. A ji tsoron Allah an ta auratayya gab da Ramadanan nan. Saboda haka amare a kiyaye, angwaye a kiyaye. Malamai sun ta jan kunnenmu, sun ta mana nasiha akan a daina aure gab da azumi. Wai da sunan za ta je ɗakin miji ta samu ladan, to kuma kar a je wato garin neman, garin me ake cewa? Gaman neman gaba a samo rana, kamar garin ladan kuma neman lada kuma a samo zunubi. Wallahi yana faruwa ko da azumin bara. Akwai kyasa-kyasai da aka zo da shi. Wani mijinta ya ɓata mata azumi sau uku, wata sau biyar, wani shine, wani ita ce ta ɓata mashi, duka dai waɗannan. Saboda haka a kiyaye. Allah ta'ala ya taimake mu. Sannan abu na biyu, ko da ba a yi kwanciyan aure ba, amma aka tsananta tunani da wasannin da har aka fitar da maniyyi, shi ma azumi ya karye. Kuma abu na huɗu ko na uku cikin abubuwan da ke karya azumi, ci ko kuma sha da gangar a faɗake da zaɓin mutum, shi ma yana karya azumin mutum. Wato idan muka ce ci da gangar da kuma faɗake, ko da a ce kin manta, kin sa a baki, sai aka ce to kin manta kina azumi kika ce la bari in ɗan haɗiye wannan. To wannan kin karya azumi da gangar wanda kika haɗiye. Amma kun gane ko? Saboda haka ko da ko kin ci dambu ne baki ida shan ruwa ba, sai aka ce kin manta ne sai kika tuna, to sai ki haƙura da ruwa. Allahumma sai fa in kin ga za ki mutu, dambun ya maƙure ki ko dankalin ya shaƙe ki, ba ki da yanda za ki mutu, to wannan kila a miki uzuri na abin nan in kika sha a ce to dai za ki rama wannan azumi. Amma dai ala kulli halin a tabbatar ci da sha yana karya azumi. Sannan abin da ke ɗaukan matsayin ci da sha, wato irin allura da ake ko ƙarin ruwa da ake da sunan ciyarwa, ba alluran zazzaɓi ba, ba alluran abin nan masassara ba. Kun gane ko? A waɗannan ba sa karya azumi. Allah ya taimake mu. Sannan cikin abubuwan da ke karya azumi, wato akwai yin ƙaho. Cikin zantuttukan da malamai suka yi kuma suna kallon shi ne mafi inganci, wato yin ƙaho yana karya azumi. Ina jin waɗannan su ne kaɗai abubuwan da ke karya azumi. Amai, idan mutum ya amai da gangar, shi ma azumin shi ya karye. Idan jini ya zo na biki ko kuma na al'ada, shi ma ya karya azumi. Sai dai akwai bambanci tsakanin karyewan azumi da jinin al'ada da kuma karyewan azumi da cin wani abu. Wanda ya ɓata azumi da wani dalili cikin dalilai. Ina fata mun gane.
To wajibi ne ya kama bakin shi har zuwa rana ta faɗa. Da ba da mun. Amma wanda jinin al'ada ne ya sa ba ta yi azumi ba ko ya karye mata azumi, ita tana da dama ci gaba da cin abincinta har zuwa rana ta faɗa. A taƙaice waɗannan su ne abubuwan da ke karya azumi. Sannan akwai abubuwan da ke ƙara wa azumi armashi, wato yake ƙara wa azumi lada. Na daga ciki kun ga akwai haƙuri. Ki ƙara haƙuri akan haƙurinki na da. Na daga ciki akwai yawaita ibada, irin su tasbihin nan, irin su hailala, irin su istighfari, irin su karatun Qur'ani da muke magana, suna ƙara wa azumi balu. Haka ne ko? To sannan kuma akwai abubuwan da ke raunana azumin mutum. Har ma lokaci raunin a waye gari mutum ya sha yunwa kawai bai azumin ba. Wato irin su ƙarya, irin su giba, irin su annamimanci, irin su gaba da kishiya, irin su kallon gidan Badamasi, irin kallon Arewa 24, irin su kallon Izzan So, irin su kallon na? Ko ba haka suna yake ba ne? Irin su kallon Labari Na. Dukkan waɗannan za su tarkata azuminki in ba ki sa'a ba, sai ki sha yunwa, ki sha ƙishi, ba ki da azumin komai. Abin da ya kamata tsakaninki da wannan na'uran yanzu shine in dai ba sauraron Ƙur'ani za ki ba, ko ki duba waya ba, ko ki duba agogo ba, ko kuma a'a akwai buƙatar ki kira ko a kira ki ba, to bai kamata ki rinka, wato mu'amalar ki da waya ya kamata ya ragu. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka a taƙaice waɗannan su ne nasihohi da ja hankali da faɗakarwa wanda muka sa ko muka saba, da fatan Allah ta'ala ya amsa mana. Abin da ya rage kuma gobe idan Allah ta'ala ya kai mu za mu dasa daga inda muka kwana. Kamar yadda na ambata, a shekara 2 da suka wuce, Allah cikin ikonsa ya ba mu iko mun sauka ne cikin shekara 19. Ko? To muna fatan abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta. Saboda haka idan mun zo gobe za mu dasa ne daga inda muka kwana, duk da yake akwai shimfiɗa da ya kamata mu yi na musamman don tunkaran karatu. Sannan bugu da ƙari daga ƙarshe, karatun bana ya bambanta da sauran karatuttukan da muke. Abin da nake nufi da ya bambanta, kun ga mun an zo da tsari gashi nan za a rinƙa ɗauka. Kuma karatun nan za a ɗauke shi ne duka insha Allah. Saboda haka muna buƙatan natsuwanmu ya fi natsuwanmu na da. Ina fata mun gane. Haɗin kan da ake badawa ya kamata san ƙasa annabi sai ya zo sai ya mana sallah, ya ba mu hannu mu gaisa. Ina fata mun gane. Saboda haka ba za mu hana a zo da yara ba, amma a rinƙa zuwa da yara a aje su kusa, bayan kar su rinƙa yawo suna tsalle-tsalle. Sannan kuma idan yaro zai kuka ko makamantan shi, ko ya fara kuka, don Allah tsam ki yi haƙuri ki fita waje. Ku kuma wanda ke zaune da a kusa da ita, wajen nan nata ne, in ya ji sauƙi ko ya shiru ya dawo, ita tafi kowa cancanta da wurin. Ina fata mun gane. Da wannan muke cewa kar a rinƙa barin musamman ƙofofin nan guda biyu, ƙofofi ne wanda ake mu'amala da su. Ina fata mun gane. Saboda haka a rinƙa barin space ta yanda in mutum ya zo zai fita, zai fita cikin sukuni. Allah ya taimake mu. Sannan akwai tsarin tambaya nau'i biyu. Ko dai ba ma son in ana cikin karatu a gintse da sunan tambaya, a sai an kai ƙarshe za a ware adadin mintocin tambaya. Ko kuma a'a, ka rubuto, idan kika rubuto, in akwai yiwuwar amsa a take za a amsa, in kuma ba yiwuwar a amsa a wannan lokaci, shi wani lokaci za a amsa. Amma dai a guji ba da labari. Kawai tambayan za a yi kuma za a ba da amsa da izinin Allah. Ina ganin a dunƙule waɗannan su ne tsare-tsare. Sannan kuma a matsayinku na mata, idan kin zo za an tashi, Za ki sauke goyo ko za ki gyara goyo, ga aji can, kar ki zo nan gaban mutane a cikin masallaci ki ce za ki goyo ko za ki ɗaura zani ko za ki kaza, ku je can. Ina fata mun gane. Mun fahimci wannan ko? Allah ya taimake mu. Kuma ga 'yan agaji nan kamar yadda suka saba, Allah ya agaza musu. Duka dai suna ƙoƙari ne a ce ɗan gyara nan, ɗan buɗe nan dan ko? To wannan hidima ce ta addini, ba ƙasƙantattun mutane ba ne, ba walakantattun mutane ba ne. Wannan ribaɗi wanda in mutum na yin shi, wato Annabi ya ce ribaɗi yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ka zauna kana ribaɗi, kana dako, ka yadda kai ka takura 'yan uwanka su sakata su wala. Ka yadda kai kar ka ji daɗi don 'yan uwanka su ji daɗi. Ka yadda ka kasa ka tsare don 'yan uwanka su samu tsaro. To wannan Annabi ya ce yin haka na yini da wato yawman wa laila, dare da yini, Annabi ya ce ya fi duniya da abin da ke cikinta. Saboda haka muna fatan za a ba su haɗin kai. Ina fata mun gane. Daga ƙarshe muna addu'o'i na musamman, mun rasa 'yan uwanmu da yawan gaske. Wallahi yanzu ba za ki iya lissafce adadin wanda suka mutu 'yan majalisun nan ma kawai, maza da mata, daga barancin zuwa bana ba za ki iya faɗin adadinsu. In an ce kawo su ba za ki, sai kin gama sai a ce ai kin manta da wanci. Ko ba haka ba ne ba? To ba sai mun kira sunan kowa ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya karɓi ayyukan da suka yi na alheri, ya yafe kurakuransu. Allah ta'ala ya albarkaci abin da suka bari. Mu kuma Allah ya ƙara mana tausayi da jin ƙan marayu da taimaka musu. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Akwai kuma marasa lafiya wanda na yi imani wasu da suna da lafiya da da su za a rinka karatun, amma ba lafiya. Wasu babu gwiwa, wasu babu Kwankwaso, wasu babu ƙafa, wasu da shin dai ana tafiya ana hutawa, duk an ta ƙirƙira dai an zo. To Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ta'ala ya sa jinya ya zan lada ne. Allah ta'ala ya ba da ikon wato cin jarabawa gaba ɗaya. A taƙaice wannan shine ɗan bayanan da zan yi. Zan bar malam, kila yana da wani abin da zai ƙara, sai ya ƙara a kai.
Lokacin zuwa tafsirin malam.
Ba nan ba. To Allah ya mana gudunmawa. Ina ganin kamar lokacin fara karatu 9:30 yayi. Ana rana. To 9? 9 zuwa 10 kenan? To yanzu dai a taƙaice, ku saurara ku ji. Ainihin lokacin karatu, insha Allah za mu rinka ƙoƙari muna fara ƙarfe 9. 10 mai ƙoƙari mu tashi, amma ko da ta yi akwai yiwuwar mu ɗan gota, ba laifi. Amma dai ya zama na dai normal time ɗinmu 9 to 10. Sai dai hanzari ba gudu ba. Kun san yanayin yadda abubuwa suke da yadda abubuwa kan yi afki. Saboda haka ta yiwu akwai wata ranar da kila in za kila mu ce gobe, kila ba za mu fara ƙarfe 9 ba. Don musamman wani lokaci akwai gayyace-gayyace da sukan gitto. Ko? Wanda yanzu haka ina da gayya guda biyu a gabana. Wanda kuma na san ba su kenan ba, duk da yake nakan tantance in gane wanda zan je da wanda ba zan je ba. Ina fata mun gane. Saboda haka idan ya zama na gobe, kila sai ƙarfe 10 za a fara za mu ce sai ƙarfe 9:30 za a fara za mu ce sai ƙarfe 9:30. Ina fata mun gane. Amma dai for now, insha Allahu, daga gobe ƙarfe 9 kenan ko? Idan mun ce 9 ana fatan taran ya maka a nan. Kuma kullum mu tuna da wata ƙa'ida. Aikin alheri ka zan a gaba da kai ake farawa, ba a fara sannan ka biyo ba. Wata rana Annabi ya zo masallaci sai ga mutane sun yi baya-baya, sai ya ce, "Taqaddamu, ku matso, ku matso, ku matso." Ya ce, "Ku yi koyi da ni, wanda ke bayan ku su yi koyi da ku." Mutane ba za su gushe ba suna baya-baya sai Allah ya bayar da su ranar tashin kiyama. To muna fatan Allah ya gaba da mu ya gaba. Saboda haka a taƙaice a dunƙule, wannan su ne jawaban da ke a tare da mu.
Gobe insha Allah za mu dara kai tsaye cikin Alƙur'ani ko bayanai game da Alƙur'ani kafin mu shiga cikin Ƙur'ani. Da akwai muƙaddiman da ya kamata bi shi kan shi ko? Da fatan Allah ya karɓa mana.
Na mai tambaya.
Na'am. Wa alaikum assalam.
Ina ciwon ido ne malam, na je asibiti sai likita ya rubuta min magani. Ya ce in riƙa
Magani in an sa magani a ido ko an sa kwalli a ido. Na?
Na ruwa ne.
Ba komai. Magani baya karya azumi. Maganin ciwon ido, ina fata mun gane. Baya da na kunne baya karya azumi ko da kokin ji makakin shi a maƙogwaro.
Malam, da Allah ɗan ja hankalin mutane yanzu an ɗan sa kuɗi, an yi canjin 500, sai ya ce a kawo. Da aka kawo sai aka ɗauki ɗan.
Na'am.
An sa kuɗi sai aka yi canji.
Allah ai ba. Alhamdulillah.